Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya.
Ana zargin gwamnatin Siriya da yin amfani da makamai mai guba a unguwar 'yan tawaye da ke Aleppo, inda mutane da dama suka sike. Shugaba Barack Obama ya kai ziyara a Laos bayan da ya bayyana cewa ƙasar Amurka za ta ba da tallafin miliyan 80 domin share nakiyoyin da aka dasa da basu tashi ba a lokacin yaƙin Vietnam. Shugaban Iran Hassan Rouhani ya ce ya zama dole hukunta ƙasar Saudiya kan yadda ta tafiyar da matsalar yamutsin da aka samu a aikin hajjin bara. Indonesia da wasu ƙasashe 23 da ke bakin teku Indonesia sun gudanar da wani gagarumin atisaye kan yadda za a tunkara bala'in guguwar tsunami. Ana kan gudanar da taron kolin ƙasashe da ke kudu maso gabashin Asiya, inda shugabannin ƙasashe 10 ke ganawa da wasu shugabannin duniya kan batutuwan cinikayya da tsaro.
Labarun duniya kenan, mu huta lahiya.